Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan dandali inda muke tattauna akan abubuwa da suka shafi al'umma, musamman abubuwa da a yanzu ake cece kuce a kansu a ƙasar nan. To, ba mu yi magana akan zaki ba, zaki da ya kuɓuce a Kano. Domin kuɓucewar zaki, mu ma nan mun ga wannan matsala a Kaduna, inda zakin nan har ya ajalin wani mai kula da shi. To, maganar da ta fi ƙarfi kuma ita za mu yi magana a kai, ita ce magana biyu waɗanda aka yi magana a kansu kwanan nan ko ake ci gaba da tattaunawa a kansu kwanan nan. Magana ta farko ita ce wasu mutane da aka kama waɗanda suke sace yara daga Kano suna kai su ƙasashe na kudu, musamman ƙasashen Inyamurai, suna canza musu addini. Kamar yadda muka ji an ce 'yan sanda sun kama su kuma an sami yara har guda 9 a hannunsu. To, ta biyu kuma maganar ita ce maganar da kwanan nan ita ma ta fito wai mai nasaba da addini. Wato akwai yadda bayanai suka fito ko kuma wasu bidiyo-bidiyo suka fito suna ta yawo a kafafen sada zumunta. Bidiyo ne guda uku na yadda wasu mabiya addinin Kirista, malamansu in za mu ce, suke bi ƙauyuka. Yadda dai aka faɗa kenan, don wani abu za ka ga tabbas ne ko ba tabbas ba ne. To amma dai wannan abu wasu malamai har sun yi magana akan wannan magana. Yadda mutanen nan suke bi ƙauyuka na musulmi suna mai da su Kirista. To gaskiya, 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 a matsayina na ɗan jarida wanda ya san yadda harkar addini take a Najeriya, ni da ban so ban cika magana akan harkar da ta shafi addini ba, ko kuma duk sanda zan yi magana akan harkar da ta shafi addini ina hankali, ina bi a hankali. To amma wannan abu tsakani da Allah ba abu ne da mutum zai yi shiru ba, ba abu ne da masu faɗa a ji za su yi shiru ba. Bambancin addini, bambancin addini, bambancin addini kamata ya haɗa mu ba ya raba mu ba. Bambancin addini kamata ya zama ƙarfi ga ƙasa. Muna da masu addini kaza, muna da masu addini kaza. Kowace ƙasar duniya za mu hulɗa da ita saboda muna da masu irin wannan addini ko kuma abin nan me za a ci da belief da za su iya zuwa su yi mana hulɗa da su mu ci ribar hulɗa. Kuma babban cin ribar hulɗa a duniya ni a ganina ita ce ta tattalin arziki. To, amma a Najeriya bambancin addini ya zama wani abu da yake haifar da fitina. Shi sa ni ban cika son in shiga harkar addini ba. Amma dalilin da ya sa ni kaina zan yi magana akan wannan batu shine saboda Allah, saboda Allah akwai sakaci na kula da jama'a baki ɗaya. Kwanan baya na yi bidiyo akan rashin taimako a arewacin Najeriya. Kuma rashin taimakon nan ya yi yawa ne tsakankanin musulmi. Kuma su Kirista ba san cewa haka muke ba. Ƙila yanzu ne suka fara fahimta cewa ba ma taimakon 'yan uwanmu, shi sa suka fara shiga ƙauyuka. Duk wanda ya ga wannan bidiyo ɗin na ɗaya daga ciki inda wani ina jin limamin Katolika ne yake raba kuɗi, ya san ambalance da kuɗi mai nauyi ko 'yan ɗari ɗari ne, 'yan denomination na ɗari ɗari a cikin wannan ambulan ɗin, kasan da ɗan nauyi. To tsakani da Allah ba a taimakon mutane. Idan kai magana Akwai wani abu da Bature yake cewa tabu, kamar wani haramun, ko idan ma kai magana cewa a riƙa taimakon juna ko a riƙa taimakon mutane, mutane sai su riƙa kallon ka wani iri. Ya za a ce mutum yana da arziki, arziki kamar ya kashe, amma daga shi sai 'ya'yansa a arewan nan haka muke gani. In ana magana arziki, ana magana arziki, mutane na da maƙudan biliyoyin daloli, ba ma naira, wa ke magana naira yanzu a Najeriya? Amma ka je ƙauye ka gani, ƙauyen ƙayau, ba ƙananan ƙauyuka ba, abin da za a ci kai ba ma ƙauye ba, a birane yanzu abin da mutane za su ci ma ba ma yanzu ba. Kar a ce yanzu saboda siyasa ne mutum yake magana yake cewa mutane suna cikin wahala, ba yanzu ba. Ai talauci kamar gado ya zama a arewacin Najeriya, kamar gado ya zama a arewacin Najeriya. Amma ba gado, akwai masu arzikin, amma ba za a taimaki mutane ba. Inda ana taimako, misali ana magana almajircin nan, wallahi akasari talauci ne ke sa mutane suke turo yaran su abin nan birane. Talauci ne, kana da 'ya'ya 10 ba za ka iya ci da guda biyu ba ma. Dole ka fike da addini da almajirci da karatu ka turo su cikin birni, mutanen birni su ciyar maka, su ciyar da su. In muka koma maganar nan ta addini, lillahi wa rasuli, duk wanda ya zo da wata aƙida ba ma addinin Kirista ba, jan mutane yake yi. Duk wanda ya zo da wata aƙida, ya zo da kuɗi wanda zai ɗan ba miƙa, karɓa za a yi a bi shi, ko shaiɗani ne. To abin da muke gaya wa mutane, muke gaya wa manya wanda Allah ya hore musu, wanda suke da dukiya a hannunsu, dukiya ba ta wasa ba, shine ku taimaki mutane, ku ƙarfafa mutane, ba wai ka baiwa mutum ɗan abin da zai kashe ba. Haka na ce a wannan bidiyon da ne kwanan baya. A ka ƙarfafa shi, ƙarfafa ɗansa, sa ɗansa a makaranta. Amma kun kai 'ya'yanku ƙasashen waje, yara ga su nan, teburin da za su zauna, kujerar da za su zauna a makaranta babu, sai dai su zauna a ƙasa. Wani ma yana nan hamshakin mai kuɗi ko wani hamshakin mai mulki, makarantar da ya yanzu ko kujeru babu, bai taɓa zuwa ba tun da ya gama shekara 40 da suka wuce, bai leƙa ya gani ba. Idan ni da kai za mu je makarantar da muka yi, wannan ya kai bencina 10, wannan ya kai kujera 10, billahi lazi la ilaha illa huwa ba za a zauna. Wannan ya ɗauɗau nauyin biyan malaman makaranta, ba za a zauna cikin tashin hankali irin wannan ba. Amma sai mu ce komai za mu bar wa gwamnati, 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 gwamnati. To jama'a ya kamata mu hankalta, duk abin da aka kawo za mu ji ciwo, amma ba za mu ɗau mataki ba. Haka za mu lokacin da abin nan ma yana karantawa, ana sharing a WhatsApp, akwai wani group da muke ciki, wani cewa ƙarya ne, a Adamawa ne da musulmi da Kirista, malaman musulmi da Kirista suka haɗu suna rabawa mutane taimako. Da muka yi bincike kuma akwai wani limami nan na wani masallaci, babban masallaci, ana cewa masallacin 'yan boko. Haka ya bayani, sai ga bayani ya fito yana bayani, yana cewa wannan daɗaɗɗiyar matsala ce, kuma babban abin da yake haifar da wannan matsala ita ce ba ma taimakon junanmu. Su malamansu, musamman malamai, ni ba na so in faɗi wata ɗariƙa, malaman wata ɗariƙa sun mai da ayyukansu na wa'azi cikin birane, wanda suka yarda da Allah da annabi da suke sallah, su ake wa wa'azi, ake musu wa'azi, ake cewa su kawo kuɗi, kullum magana kuɗi, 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 kuɗi. To su gashi nan kuɗin suke ɗauka suna kaiwa, suna ba wa mutane, ku riƙe sunanku, ku riƙe kamarku, ku riƙe kamalarku, amma ku canja addini. Idan wannan abu ya maka zafi, to ya kamata ka ɗau mataki, mataki kuma ba na cin mutuncin wani ba. Mataki na taimakon mutane, mutane su san cewa da mutane suke zaune. Amma ba wai ya zamana mutum yana addini, yana ganin ‘yan uwansa na addini suna fantamawa, Amma shi abin da zai ci ma babu, abin da zai wa 'ya'yansa sutura babu, sai dai ya kwana da yunwa. To duk mutumin da ya zo ya miƙo ma, ko shaiɗan ne ya zo a ɗada, an ce kafirci, an ce menene talauci, kusa yake da kafirci, don yunwa ba abin da ba za ta sa mutum ya yi ba. Ya kamata, ya kamata, ya kamata. Tuntuni muka yi an ce addu'a ana faɗar wasu abubuwa duk wanda mu kila ba a haife mu ba sanda aka yi shi. An taɓa yin irin wannan. Shi liman ya ce dama da daɗaɗɗiyar matsala ce. Muka ƙi mu tunkare ta. Muke ganin zamani ko wani abu zai zo kawai shuɗe, kawai a ci gaba da zamba. Haka ba ne. Mutane yanzu na yawo suna yaɗa aƙidunsu. Kuma aƙidun nan ko za su cutar da ku ko ba za su cutar da ku ba, su sun yarda da su. Sai daga baya mu zo mu riƙa kuka. To gaskiya, gaskiya, gaskiya. Daɗaɗɗiyar matsala ce kan na manta aka ce wani akwai wani sarki da aka zo aka ce to fa ranka daɗe, Kiristoci na bin ƙauyuka a jihar Kano suna mai da musulmi Kirista, sai ce suna ba su kuɗi. Aka ce a ce a ku rabu da su, ba za su bi su ban ba sa ba su kuɗi. To yanzu zamani ya juyo suna ba da kuɗin. Alhamdulillahi ba ni kaɗai ba, mutane sun fara yunƙurowa suna magana kan wannan abu, amma ba magana kawai ba. Don kamar yadda na ce, kamar ni akwai wasu da su ma wanda suke tsoron yin magana kan harkar addini, kar a ce ko ziga kake yi, ko kuma wani ya fahimce ka ce musulunci ma da kake ka fita tunda ka ce kaza. A'a, ba haka ba ne. In ce a taimaki 'yan uwa ban fita ba. In ce ba ma taimakon 'yan uwa ba ƙarya ne ba. A masallatai za a ce a kawo taimako, duk da wannan ma dai tatsar jama'a ake yi, amma za ka ga sai 20 10 20 10. Ka je coci ka ga abin da suke tarawa. Wani ma zai waye gari ya ce Allah ya gaya masa motarsa ya bai fasto. Waye a nan zai ce ya yi mafarki motarsa ya bai wa liman, zai ɗau motarsa ya bai liman? Mutane fa na wahala. Na ce ba maganar siyasa ba, tun kafin yau wannan daɗaɗɗiyar matsala ce. Talauci ya mana katutu a arewacin Najeriya, kuma dalili wai wasu za su yi mamaki, muna da manyan masu kuɗi amma mu muka fi kowa talauci. In an faɗa haushi muke ji. Amma me za mu yi don gyarawa? Me za mu yi don gyarawa? Wannan al'amari na daga kai sai 'ya'yanka ya kamata ya fita daga zuciyar ɗan arewa. Sauran 'ya'yan maƙota ma 'ya'yanka ne, haka muka taso muka gani. Misali, bari ina gaya muku cewa wasu mutane sun fara magana akan wannan. Akwai wani abu da na karanta a WhatsApp ake raba shi, ban sani ba ko gaske ne ko ba gaske ba ne, amma faɗi suna cewa ɗan sanda, ba zan faɗi sunansa ba, wani menene Rano ya yi magana mai sosa zuciya ga abin da ya ce. Ya ce na ga mutane da yawa na ta yaɗa bidiyoyin wasu Kiristoci a inda suke raba matan musulmi kuɗi a ambulan. Na kuma lura da yadda musulmi suka bayyana rashin jin daɗinsu akan haka. Amma ina da tambayoyi kamar haka. Shin yaushe ka taɓa ɗaukar kaɗan daga cikin abin da Allah ya azurta ka da shi ka baiwa maƙocinka mai ƙaramin ƙarfi? Shin ka taɓa ba da gudunmawarka ga kwamitocin da'awa masu shiga loko da saƙo domin ganin sun yaɗa addinin Allah? Shin yara marayu nawa ka taɓa tallafawa domin ganin sun samu kyakkyawar rayuwa? Shin yaran unguwarka nawa ka taɓa agazawa wajen ci gaban rayuwarsu? Sau nawa ka taɓa shiga asibiti domin ganin ka rage wa majinyata kaushin takaicin larurar da suke ɗauke da ita ta hanyar tallafa musu wajen biyan kuɗaɗen magani da sauran larurorin asibiti? Ya ce daga ƙarshe ina ba da shawarar cewa lokaci bai ƙure ba, yanzun nan kana iya canza rayuwarka wajen ɗaukaka addinin Allah tare da inganta rayuwar marayu, talakawa, marasa lafiya da abokan zamanmu waɗanda ba musulmi ba. Idan misali abokin zamanka wanda baya aƙidarka ka taimake shi